Burin ɗan adam kenan har abada san ya ƙarewa. Arziki nufin Allah, mai haƙuri wataran yakan samu. Burin ɗan adam kenan har abada san ya ƙarewa. Arziki nufin Allah, mai haƙuri wataran yakan samu. Tsakanin ɗan adam da kuɗi, tsakanin ɗan adam da kuɗi. Wani sai ya nema ta hanyar halak, wani ko sai ya ɗan kauce. Zafin nema ba ya kawo samu, haka Hausawa suka ce. Bugar ka can, bugar ka can, in ba ka rabo ba ka samu. Sai ta zuciyar ka ɗan adam, shi arziki ainihin Allah ne. Burin ɗan adam baya ƙarewa, san baya ƙarewa. Burin ɗan adam, burin ɗan adam, burin ɗan adam, burin ɗan adam.
Yauwa, idan na samu miliyan 30, miliyan 30, zan je a Malaysia. Malaysia komai da komai har da motar da za na je China, ai zan saro irin kaga wani irin gida ma zan gina. Zan gina gidan nan ne. In na ga gida a can sai a gina min gidan, sai a taho min da shi nan. Sai a zo kawai sai an samu noti da spana, sai a ɗaɗɗaure min gidan. Shi ma dai a kashe miliyan 8 zuwa 10. Kai, miliyan 10 za ta yi kuwa? Cikin miliyan 30 a kashe 10. Miliyan 10 ga miliyan 5 a can, miliyan 15 yau. Sauran miliyan 15. Zan je
Wani lissafin me kake ta yi ne haka?
Burin ɗan adam baya ƙarewa, san baya
kin ga na shiga lissafi, hakkin ɓatar da ni.
Burin ɗan adam,
Ai lissafi nake in na samu miliyan 30 yadda zan yi da ita. Amma a cikin kuɗin nan fa har da kuɗin zuwan ki Maka, zan biya miki kujerar Maka. Ke ma za ki ci, kin ga aka ce kin ci 500,000 kuɗin kujerar Maka, sai a haɗa da a ce dai gaba ɗaya dai ki ci miliyan 1 a miliyan 30. Ai na yi kara kan kuɗin ya ƙare.
Na ɗauka ai bani za ka ci.
A'a, ke ki ci miliyan 1, ni na ci miliyan 29. Kin san ba na son a ma kuɗin gibi ne.
Burin ɗan adam,
Sai kin ɗan katse ni da lissafin nan, bari in ɗan tsaya in kin tafi na ci gaba don gaba ɗaya in kina nan lissafin ba zai yiwu ba. Yanzu a kuɗin adashin nan ɗauko min aron 10,000. Ina da ɗan uzurin da zan yi da su.
10,000 kuma?
Burin ɗan adam,
Shi yasa nake gaya maka idan an baka albashinka ka ringa ririta su, amma lokaci ɗaya sai ka ringa cinyewa.
Matanmu kenan, matanmu kenan. Banda matanmu kuɗin ma idan na samu ai tare muke ci. To idan sun ƙare, idan kin ɗauko na adashin nan an ci, ai ba wani matsala ba ne, ai ba matsala ba ce.
Gaskiya to zan baka, amma fa sai in zaka ɗora fari ba haka.
Ke ma za ki ci kuɗin ruwa kenan, za ki ci kuɗin ruwa.
Ba wani kuɗin ruwa, in dai kana so sai ka ninka.
In dai yanzu dai kika ban 10,000 za a baki 12, ai na daɗa 2,000.
2,000 kuma? Gaskiya ta yi kaɗan.
Ba damuwa, amma a cikin miliyan 30 ɗin nan Allah nake ga 250,000 za ki ci tunda abin haka ne.
Haba, a'a ina ba zai yiwu ba ai.
To, ma kuɗin gibi je kiki ɗauko min, ina zuwa. Yawwa, idan na je Dubai ai dole ne ma sai na shiga, sai na bi jirgin yawo. Nan ma a ci dubu miliyan 3, miliyan 3.
Burin ɗan adam kenan har abada san ya ƙarewa. Arziki nufin Allah, mai haƙuri wataran yakan samu. Burin ɗan adam kenan har abada san ya ƙarewa.
Allah, Allah ni mai bawan kan nan Abdul wanda ya makaranta, wanda ya makaranta ya Allah ya gama duk dan ya samu kuɗi, wanda yake bin iyayensa, yake sallah, yake salati, yake zikiri. Ya Allah ka bani kuɗi.
Ya Allah, na roƙe ka, ya Allah, in ka tashi ba ni kuɗi ba zan ce ya Najeriya ba, ya Allah bai ishan ba, ya Allah ba zan ce ya Afirka ba, dan ma ai bai ishan ba, ya Allah, ya Allah ka bani kuɗi wanda zan shiga kamar a ce ana neman mutum uku masu kuɗi a duniya, a ce ina ɗaya daga cikinsu. Yawwa ya Allah, a ce ina ɗaya daga cikin mutum uku masu kuɗin duniya. Ya Allah, ni ne Abdul ɗin nan dai nake ta roƙonka Allah, ba ji ba gani, kullum roƙonka nake ya Allah, ka ban kuɗi ya Allah. Allah masu ɗimbin yawa, Allah ka ban kuɗi ya Allah, kuɗi ya Allah, in Allah ka ban kuɗi, kuɗi, kuɗi wanda duk inda na shigo sai dai kaga 'yan sanda da sojoji da mutanen gari suna a kauce, a kauce ga Abdul nan ya sauko. Ya Allah, ina wucewa kawai, ina wucewa, ina roƙonka ya Allah, Allah ka amsa addu'ata. Ya Allah, na roƙe ka, Allah ka biya min buƙatata. Ni ɗin nan ne dai na durƙusa a gabanka da gwiwoyina ya Allah, ina roƙonka ka bani kuɗi. Daga na taho kaga ana kaucewa, ana Abdul ɗin nan ne ya Allah. Ya Allah ka bani kuɗi ya Allah.
Abdul ka fiye son kuɗi da yawa wallahi.
Ya za ki katse min addu'a ta? Yanzu in ban fiye son kuɗi ba, ki gaya min me kike so in so. Ha, ki gaya min me zan so. Ni da kika gani wallahi shi yasa nake siya miki kaya kala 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 kala, daga na ɗau albashi in siya miki kaya. Shi yasa na yi ƙuru na kama hayan gidan nan, kuma shi yasa na tage na siya miki mota. Duk inda kika shiga cikin ƙawaye na dinga cewa ga matar Abdul, kin ga kin ƙetare ni. Shi yasa ni ma motar da na siya ai ko da na yi ba bashin banki na karɓa ba ne, saboda duk inda na shiga a dinga Abdul ɗin nan. Ko ba haka ba ne?
Shi yasa ko hanya na wuce ai ta kallo na, idan ku je gidan biki ba magana sai a ce wannan matan nan ce fa mijinta mai aiki a banki.
Ko ke fa ana mata Abdul kina haka, ana ƙara mata Abdul kina haka. To bari in gaya miki wani abu, in gaya miki gaskiya, addu'a nake yi ko bashi in ci, ko bashi Allah ka ban kuɗi in je tsakiya Abuja in gina mana gida, gida mai sunan shi gida, daga shugaban ƙasa ya yi yamma da convoy ɗin shi, ni ma sai in yi gabas da convoy ɗina, in haɗa katangata da manyan masu kuɗin duniya a Abuja. Ko ya kika gani?
Haka ne, kawo za mu huta mu fara sabuwar rayuwa a Abuja.
Yawwa, yanzu abin da nake so, kwanta lebes ki baccinki, bari in ci gaba da roƙon Allah.
Mu dai addu'ar tare mana.
Yawwa, daga hannunki. Allah, Allah, ka san abin da yake raina ya Allah. Ya Allah ga matata nan, ya Allah muna roƙonka. Allah Abdul ɗin nan ne.
Ikon Allah. A'a. A'a. Me nake gani haka?
Ai ikon Allah ya fi gaban wasa. Dare ɗaya Allah kan yi baturi.
A ina ka samo wannan motan haka mai kyau?
Wato Zainab, ina faɗa miki akan ƙaunarki da sanki, babu irin sana'a ko aikin da ba zan yi ba. Wannan mota da ke gani, to gaskiya aikin direba na samu. Akwai wani mutum a nan Tudun Wada, wai ina jin ko Alhaji Abdul sunansa ne, wani ma'aikacin banki. To kawai shine sai ya samu sanarwar cewar yana son direba da zai dinga kai matarsa unguwa ko suna ɗan zuwa 'yan gurare da yawa. Kawai sai na karɓa, ba don komai ba, kawai saboda ki. Burina da farin ciki na kawai in ga na ɗana ki a gaban mota duk inda ya kamata in kai ki in kai ki.
Allah ko?
Allah ina ga miki, saboda akwai motoci a gidan fa akalla sun kai mota 5 ko 6, sai wacce na ga dama hawa. To kin ga ko saboda ke ai kawai in dinga gani ko da ki je unguwa, gidan suna, gidan biki, kawai in dinga kai ki. Gana ɗana ki a gaban mota kawai mun zagaya da ki.
Wai in tambaye ka, me yasa wai kai kullum duk abin da nake so a rayuwata shi kake ƙoƙarin yi ne?
Haba Zainab, ai ƙauna ita take sa mutum ya farin ciki. Saboda haka duk ƙaunar da ba za a sanya farin ciki a ciki ba, ai ba ta da wani amfani. Burina in ga na yi aure.
Na gina miki katon gida a Abuja. Irin wannan motocin da yake gani in sa miki kamar guda 12.
Allah.
A inda ana hawa son mota ma son mota zan dora ki. Bari fa in gaya miki wani abu, ni fa buri na a ce mai girka miki abinci ma a gidanki na siya mata irin wannan mota.
Gaskiya na ji daɗi. Ga masoyina nan ya samu cikan burin shi, dama kullum burina ka cika burinka. Kuma ka fara samun burin, na ji daɗi. Shi yasa na ga duk kayi wani fresh ka ƙara kyau.
Wato ai dama can da kyan kawai ɗan rashin ɗan taro ne, kin gane ko? Kin san akwai wanda zaki gansa akwai ɗan abin nan, amma to rashin maiƙo suke gaba ɗaya sun bushe.
Gaskiya ne. To me zai hana mu ɗan shiga ciki? Yau kuma a nan za mu tsaya?
A'a no, kawai abin da ya sa wallahi ina ɗan sauri ne, ita matar mai gidan na kai ta gurin kitso ne, shi sa nace to gaskiya kafin na ɗauko ta in kai ta gida sai na zo na ganki. Kin san ƙaunar ki fa ni yadda kika san ƙwayar bature haka nake ƙaunar ki a cikin zuciyata. Da safe in ganki, da yamma in ganki, da kuma da dare ma in sake ganin ki. Kin san ƙwayar bature an ce so uku a rana ko? To haka ni so uku a rana nake ganin ki.
Sosai. To dama Umma ce na ce mata bari in fito mu gaisa da kai, sai ta ce min in gaishe ka. Na ce zan gaya maka.
Allah sai. Wallahi Zainab ko in na gaya miki tamar zaki mamaki. Wato I love you fa da kanan har Lagos.
Na gode. Za ka dawo an jima ko?
Wallahi na ga miki na ma wuce Lagos. I love you da kanan har Ghana. To shikenan sai kin ji ni anjima.
Sai ta zuciyar kaɗan adam shi arziki ai nufin Allah ne. Burin ɗan adam baya ƙarewa, san baya ƙarewa.
Ƙawata.
Na'am Farida, kwana Wallahi gari alhamdulillah.
Ya gari? Ƙawata, kin san me ke burge ni?
Sai kin faɗa.
Wallahi ina so in ji ana lissafin miliyoyin kuɗi. Saboda kin gani ko irin wani gidan biki, ƙaramin gidan biki, gidan suna, ni duk ba fa burge ni yake ba. Na fi so in ga ƙaton guri, in ga manyan mutane, manyan ajiyoyi a gurin, sai in ji wani daɗi.
A'a.
Dan Allah yanzu idan zan samu lace nake so mai bala'in kyau, kamar na miliyan 3 ko na miliyan 2.
Miliyan 3 ko miliyan 2.
Eh mana.
Fadila, gaskiya kin fiye son duniya da yawa.
Burin ɗan adam.
A har kullum kamata yi ki dinga tunawa za ki koma ga mahaliccinki. Wannan son duniya da ke ina ganin ba daidai ba ne. Kullum ke dai zancen ki ya za a ki samu kuɗi, ya za a ki samu kuɗi bayan rufin asirin da Allah ya miki ba kya gani?
Baki ji.
Sai ta zuciyar kaɗan adam shi arziki ai nufin Allah ne. Burin ɗan adam baya ƙarewa, san baya ƙarewa. Burin ɗan adam, burin ɗan adam, burin ɗan adam, burin ɗan adam.
Wa alaikum assalam.
Barka da hajiya.
Yawwa, zauna zauna sannu. Ka saki jikinka fa. Kamar yadda na tamkar gidanku ba wata matsala. Kai da ka yanzu idan ma girki kake so, ka ringa faɗan wanda kake so a ringa girka maka. Ba wata matsala. Kai da ka yanzu in kana son abu a gurin mai gidana ma, ka gaya min ba sai ka gaya masa ba. Bari in ɗan ɗauko maka wani abu ma ka kashe.
To, ga duka ga ɗan gajiya.
Yawwa, to ga wannan. Ka shi ka ɗan siyo wani abu.
Hajiya, wai da gaske kike ko kuma banki za ka yi miki?
A'a, kawai dai naka ne na baka ka ɗan sai turare ko ɗan wani abu ka hidima da shi.
Wani ɗin? Allah saka da alheri.
Amin amin, ba komai ba.
Allah tsare.
Ba komai.
Hajiya, insha Allah ki shaki sai da aljanna.
Ah, ba komai haka damu.
Na gode Hajiya. To, ina jinki. Kin san fa yanzu haka kunne na ƙaiƙayi yake domin kin bazamo wani ban ma yi shirin tahowa ba, Kawai na ce bari to saboda kin daman da kira lalle lalle in zo ki rasa mai ya aka yi.
Bashir, ka san abin da nake so na gaya maka? A kanka zan iya komai. Don har samarin da suke zuwa su ce suna sona don na kore su. Kai hatta ma ƙawayena da duk wani wanda baya son mu'amala ta da kai, su ma na kore su saboda na ga suna so su shiga tsakanina da kai akan soyayyar mu. Kuma a kanka babu abin da ba zan iya yi ba. Zan iya kashe kaina idan har na rasa ka.
Ikon Allah. Zi. Wallahi dukkan abin da zaki faɗa akan ƙaunata kawai ina kallon sa a matsayin lami. Da kin san matsayi da darajar da na sa ƙaunarki a cikin zuciyata da zaki yi mamaki. Ni fa akan ki zan iya kashe kaina, matsawar idan na kashe kaina zaki farin ciki da kisan nawa. Abu ɗaya kawai nake kishi kuma nake tsoro. Idan na kashe kan nawa zaki auri wani. Amma ban da haka matsawar zaki farin ciki zan iya kashe kaina ba komai ba ne ba in dai kisan na zai sa ki farin ciki.
To, gaskiya yanzu na tabbatar da cewa kana sona kana ƙaunata. Dama haka kake sona?
Ina ƙaunar ki fiye da haka ma.
To, kai ma dai ka san Allah ne ya haɗa ni da kai, babu wanda ya isa ya raba ni da kai sai Allah. Muna nan tare.
Da'iman abada.
Insha Allah.
So ki ɗan yi min dariya in ga haƙurin nan guda 17. Yawwa!
Wato Talatu, ina so ki buɗe kunnen ki ji sarai. Wato saura iris mu fita daga wannan talaucin da muke na cewar a'a ba mai gida ban kuɗi in ce babu, mai gida babu abinci a gida, mai gida ba kaza ba kaza. In Allah da mun kusa fita daga wannan ƙangi.
Abin arziki. Ni na ƙaguwa ka gaya mun menene?
Ya sunana ne?
Balarabe ne.
To zan koma Alhaji Balarabe na Hajiya Talatu. Na Talatu ikon Allah. Na kaje.
Ba da kanka asari.
40 za ta shigo.
Kai, ka ji wani batu. Ai abokina zaka same su wa'annan kuɗin.
Allah!
Haba mutum yana. Kai fa dama can fa barin gaya maka wani abu, kalar kuɗi ne kuran. Wallahi kadara ne kai Alhaji, za su samu fima. Ko ya kace abokina?
Sosai ma haka ne wallahi magana.
Ai ya same su wallahi ya gama.
Wala ka sa arena na ji in dai kuɗin nan suka shigo wala duk sai na siya muku mota daidai.
Ka ji mutum yana.
Yi mana ba ga ba.
Abokina fa ko niyyarsa kyakkyawan niyya ce akan mu. Kuma ni na yarda da shi. Ka san dalili?
A'a.
Ka ga fa tun daga yanzu mun fara daga lemo ma.
To
Ai kaga da zarar kuɗi sun samu ai mu shikenan kakanmu ta yanke saka.
shi ai
Abokina Allah ya tabbatar. Allah ya cika buri.
idan ba za ka manta ba ko a makaranta ba ga yadda ke harka da manyan yara ba ne.
Ba shi da dama wannan fa Allah kaɗai ya san abin da ya ɓoye a nan gurin.
Sosai ma gaskiya ne.
Ai ba na son arena mu ne, ka gane? Yanzu ka gane wani ma'aikacin banki nan a nan Tudun Wada. Kawai na samu labari wai yana da mota kusan 5 ko 6, yana neman direban zai an kai matarsa unguwa. Na ce kawai zan yi ba dan ko ba, kawai dan mu dan samu ta AAP da fasawa.
A da gudu ma.
A normal ai. Mu kanmu yanzu wani ɗan cilin ya kama ko za a ɗan fasa wani guri ba kawai ka mana za ka yi mu danna gaba ɗaya ba.
Ba sai mun je muna nema mana shan wahala ba.
To shikenan kurin wallahi.
Yawwa, shi za kawai cikin ku ɗauka kawai kun yi mota.
A
A mu ma shikenan mun gode Allah wallahi.
Wallahi nake gaya ma yau a wannan gobe a wannan.
Allah ya tabbatar.
shi ne magana.
Kai.
Amma fa mutumina yau fa Alhaji lemo kawai ka sai mana ba nama.
Duk inda muka fa zo an san cewa eh mu ne.
Allah. A bari mu gama to sai mu dan tsaya ne gurin gemu.
Allah ya kamata a ci abu. Yawwa to ai shine ai.
Shi ne ai a dinga yi
A to. Haka da mu.
Babban Alaji
a dinga yi ana
Hawa, haka da mu Alaji.
sai babban Alaji.
Hawa sai ma kuɗi sun zo.
Allah ya tabbatar Alaji.
Wayo abun amun.
Allah ya ida nufi.
Allah ka miliyan 3,000.
Amin Alhaji amin.
Haba malam, haba malam. Ai kakanmu ta yanke saka.
Kai, da an ga wulakanci. Na rantse ma da Allah da kullum sai mun ci saniya.
Wal haba malam, kaɗan kenan ai raƙuma za a rinƙa mana
Tab, gasa mana ita za a yi.
Shi ne magana abin da zan faɗa kenan.
banda Alaji. Saniya ai ƙarama arniya ce.
Sai mu gama ajiya ci naman nan kai.
Zakka.
Gaske ba ne ba samu kai ba?
Je ki zan zuwa amma sai na ƙara huta.
Ha ba. A ka dai taso ya kamata ka tashi.
Allah je ki, Allah sai na sake huta.
Ka taso.
Je ki zan zo Allah.
Burin ɗan adam, burin ɗan adam, burin ɗan adam, burin ɗan adam.
Allah ka sa in ƙara mafarkin irin wannan.
Zainab, kin san fa na faɗa miki cewa son ki da ƙaunar ki ya sa nakan ji duk wanda na gan shi a tare ki ina jin haushin sa. Ko ba komai ba ne gaskiya kishi, ina da bala'in kishi.
Yanzu me kake so a yi?
Yanzu abin da nake so da ke, duk wani saurayi da yake zuwa gurin ki, ki faɗa masa da yau kada ya ƙara zuwa an miki miji. Saboda gaskiya ba na jin daɗi idan na gansu. Kin san fa ba komai yasa fa nake wannan kishin, wallahi soyayya ki ce kawai a cikin zuciyata.
To shi kenan. Ni kuma Allah ya na maka alƙawari Zan gaya musu. Daga Musa har Rufa'in. Ka gane? Ba son su nake yi ba.
To kin san me yake so da ke? Ɗauki wayarki ki sa delete all, ki goge lambar kowa a cikin wayarki.
Da abin da ka ce shi za a yi. Ka gani ko?
Gaskiya ne.
Kasancewa kai san da nake maka daban ne, duk wa'incan shirme suke yi.
Ka alhamdulillah.
Kai ka san babu kamar ka ai.
A na sani.
To,
Akwai wani mai zungure da kiya da nake jin haushin sa ke zuwa gurin ki, wani ko Rufa'i ko waye.
Rufa'i.
Kin goge shi ma?
Tun yaushe na goge shi.
To alhamdulillah.
Shi da wannan Musa. Ni dama ba son su nake ba.
Duk kin kore su? A to alhamdulillah, na gode ma.
In na kore su saboda kai.
Yawwa.
Talatu! Talatu!
Na'am.
To mana, haba.
Ya aka yi ne wannan?
Zauna ki sha labari.
To ba.
Kuɗi dai in gaya miki dai miliyan 17 nan sun hallara.
Kuɗi ba kace?
Ƙwarai kuwa. Kuɗi dai namu dai na kuɗin sabis. An biya kuɗi suna nan kyakkyan lakadan ba ajalan ba.
Sabis kace mai gida.
Ƙwarai kuwa. Kuɗi sun hallara. Shine zo in gaya miki kuma bakin ki ba ya ki shigo da bakin ki ke kaɗai na gaya wannan.
Allah.
Allah yanzu.
So tsaya ba wannan ba. Ina alƙawali na.
Wai amarya?
Kishiya ba kace.
A to ai ke ce dai wani. Na me to?
Na sarƙa ta ko ka manta?
Haba da Allah, in dan ta sarƙa ne ma na tsana ɓata lokaci na, ai abin da zan sai miki yafi ƙarfin sarƙa. Ai ko mota kika ce in sai miki zan sai miki. Me kuma sarƙa?
Allah.
Allah kuwa. To me a ciki?
Kai! Tsawa in yi buɗa.
Ai namu ya samu.
Ko da in yi buɗan ne?
Ba sai kin yi ba. Ai namu ya samu.
Kai.
Abin da za a yi yanzu da Abdul za mu je saboda su muke daga buhu sai tukunya. Muna karɓar kuɗin nan kawai Abdul mai aikin banki namu na nan maƙocin nan sai banki kawai za mu wuce don kan mu tsaya mu wani ɓata lokaci.
Eh, eh, na gane shi. Allah ya taimaka.
Insha Allah.
Allah sa a dace.
Amma saboda Allah mun yi da shi dama na ce bari in zo in sanar muke yanke san inda za ni.
To a dawo lafiya. To shi kenan.
Yau yanzu za mu fita da shi mu je mu daga kuɗi sai mu kai banki.
17 da kace.
17. Kyankyan.
To Allah ya taimaka. To a dawo lafiya.
Sai mun dawo.
To a dawo lafiya.
Yawwa.
Burin ɗan adam kenan har abada san baya ƙarewa. Arziki nufin Allah mai haƙuri.
Wato Abdul, abin da ya sa ka gani cikin farin ciki. Wato wani abin alheri ne ya same ni shi to bari in zo maka albishir. Da ina da ƙara'i da zan yi dole sai na ci 150.
Ka gane?
Eh.
Ka bari ka ɗau 50,000 ya ishe ka. Miliyan 10.
To dama dai abin da ya sa bari sai in kai wa wannan.
A'a.
Tunda a to ai kuɗi na ne.
Tsaya. To ɗauki 150 ɗin ba damuwa.
Ta. Saboda haka idan sun kawo kuɗin zan maka magana. Nan da kwana 4 ko 7 ina jin za su kuɗi za su.
Tsaya. Na ce ka tsaya.
To
Abin da za a yi mu je mu karɓo kuɗin. In ya so tunda ni ma'aikacin banki ne sai in ajiye maka a banki.
shi ne abin da nake so a yi.
Yawwa, duk lokacin da kake so sai ka dinga zara.
Kar ka damu, ni dama abin da yasa nake saboda kaga makoci tamkar ɗan uwa yake.
Arziki nufin Allah mai haƙuri wataran yakan samu.
Fadila!
Burin ɗan adam kenan.
Fadila! Yake fito mana kin ciya kin fice bacci wallahi.
Wai me ya faru kake ta ƙwala min kira ne?
Ki mun jaji. Na ce ki mun jaji.
Jaje kamar yaya?
Kamar yaya? Baki san me yake faruwa ba ne? Ki duba wannan makwabcin nawa. Makwabcin nan nawa. Wai a rasa duk garin nan, duk girman gidan nan, a rasa inda antina za ta faɗi, wai sai a ƙofar gidan shi. Yanzu haka an ce za a irga kuɗi madararsu. Madarar kuɗi naira miliyan 17 a basa, ni ina nan a zaune ba a ban ko sisi ba. To ni tsakar gidana me yake?
Miliyan 17 fa kace.
Naira miliyan 17 farare za a irga a bashi.
To yanzu yaya za a yi?
Abin da zan yi kike so ki ji? To shi kenan barin gaya miki. Yanzu saboda bai je makaranta ba, ni ga banki, saboda ina aiki a banki. Wai zai kawo min kuɗin in ajiye mai daga bayan buɗe mai account. To so nake ya kawo sai ya ga banki tunda ga wanda mahaukaciya ta yaye shi ko kuma ga wanda aka sha da adda zai ɗau miliyan 17. To so nake yi idan aka kawo miliyan 17 sai in yanke hukuncin da ya dace da shi.
Kaga ko shi kenan, ka yi farar dabara.
Yanzu ai shawarar da nake nema ta biyu don na sa shi a gaba.
Eh.
Sai da muka je suka yi turanci na yi suka yi na yi. Aka ce nan da kwana 3, kin ga ran Litinin kenan za a kawo kuɗin.
Eh. Kai amma na ji daɗi.
To yanzu in aka ba da kuɗin In muka ƙarfe su kashi, in muka ba su takardun, in aka gama komai, ni na san me zan yi in ƙarasa a wuce wajen.
Shi yasa nake ƙara son ka. Akwai ka da basira.
Ai kawai je ki kama ruwan sanyi in sha saboda ina ciki ina ganin jarabawa duk gaba ɗaya garin nan a tsane ni. Ai a yanzu a shekaru na hakan ya kamata a ce ko da miliyan 1000 biliyan 1 kenan.
Za fa kai kuɗi, komai ya kusa zuwa ƙarshe zai warware.
To ko da a ce biliyan 1000 na miliyan 1000 biliyan 1 kenan in fara maneji. Amma a ce har yanzu wai makwabcina ga katanga ga katanga, wannan antena ta tsallako tsakar gida na mana ba shi kenan ba.
Ba ga kuɗin zai zo hannunka ba.
To shi kenan, kawo kawo ruwa in sha.
Ba shi kenan ba.
Mutane ban da baƙin ciki, ba ni ya kamata a ba miliyan 19 nan ba.
Shi gane ba.
Haba, ai ba zai ma taɓa ganewa ba. In kuɗin nan suka zo, ai mun warke, za mu huta mu ji daɗin rayuwa.
Allah hajiya.
Sosai ma.
Wai hajiya, nawa ake biyan kuɗin jirgi zuwa Dubai?
Ah, ka taɓa sani ba.
Kai ta wai ganin Rufa'i wallahi ai suna zan canza.
Za ka shiga sabuwar rayuwa.
Tsakanin ɗan adam da kuɗi, tsakanin ɗan adam da kuɗi, wani sai ya nema ta hanyar halak, wani ko sai ya ɗan kauce. Zafin nema ba ya kawo samu, haka Hausawa suka ce. Bugar ka can, bugar ka can, in ba ka rabo ba ka samu. Sai ta zuciyar ka ɗan adam, shi arziki ai nufin Allah ne.
Tun da kaga zan buɗe gate ɗin nan kake ta mita. Ha! Wai an gaya maka kai kuɗi banki wasa ne? To bari in gaya maka, sai an ɗauki bayro, sai an ɗauki takarda saboda a koya maka yadda za ka yi signing idan za ka dinga zaren kuɗaɗenka.
Wani irin sani kai kamar da ni wani fa ba gidaje, na fa san abin da nake yi. Ni fa kuɗin nan fa da so ne ko ɗan sanda ma mu to da shi. Me kun riƙa tafiya da su a haka?
Me magana gara a nan ko magana ɗan sanda? Yanzu baka yadda da ni ba ne? Na ce baka yadda da ni ba ne?
A kai na yarda da kai wai saboda tsaro.
In tsaro? To shi kenan, bari in kulle gate ɗin in zo in ɗau bayro in fara koya maka saka hannu a nan wajen. Ina zuwa.
To. Ha? Haka kawai. Kai ka san yadda ake kafa kafa da kuɗi kuwa? Bari a wannan zamanin da kowa idansa idan kuɗi. Ha? Ni ba haka muka yi da kai ba, ni cewa muka yi da kai za mu tafi banki, amma ka ɗauko ni ka shigo ne cikin gida.
Ka jira ni sai mita kake.
To ba dole mita ba, haka muka yi da kai? Ha? Ni abin da muka yi da kai za mu je banki za a aje kuɗin nan, ba cikin gida za mu shigo ba a ka kuɗin nan, ka fi ka aje ni a nan.
Kai ba gidaje ba ne. Kai ba gidaje ba, ni ne ba gidaje. Na ce ni ne ba gidaje. Ba gidaje, ni da kai za mu ga waye ba gidaje. Ina zuwa. Sawa.
Tsakanin ɗan adam da kuɗi, tsakanin ɗan adam da kuɗi, wani sai ya nema ta hanyar halak, wani ko sai ya ɗan kauce. Zafin nema ba ya kawo samu, haka Hausawa suka ce. Bugar ka can, bugar ka can, in ba ka rabo ba ka samu. Sai ta zuciyar ka ɗan adam shi.
Ina gaya miki yana ganin kamar wasa ne. Ni na ji a jikina, na ji a jikina, na gaya miki ni na ji a jikina cewa zan yi kuɗi. Zan yi kuɗi.
A sai yanzu ne daga kuɗi na gansu zahiri.
Aiho, cash, na ce cash.
To yanzu ya kai da gawar?
Ina da can wajen hayin kumashi, to ba akwai jeji ba, ba akwai rafi ba. To kin san rafin akwai kadoji, akwai manyan kifaye. Kawai sai da na je tsakiya, kawai sai na jefa shi. Addu'a ta idan wani kifin ya yi haka da bakinsa, shi kuma ya taho sai su haɗe. Ki ji ruf, ya rufe ne.
Tun ɗazu nake ta addu'a, na ce Ubangiji Allah ya saka da wani ya ganka.
Ba wanda zai ganni, ba wanda kuma ya ganni. Kuma in Allah yadda wani kifi ne zai mai haɗiyar dabina kawai ƙuro. Ya gama da shi. Ban yi ƙoƙari ba.
Ka yi ƙoƙari tun ɗazu nake addu'a.
Ya kamata aiki ce mun champion don ni na san ni mai ƙoƙari ne.
Gaskiya kai mai ƙoƙari.
Yanzu abin da nake gaya miki, akwai wata miliyan 20, miliyan 20 da na tanada. Yanzu wani ɗan kasuwa ne ya ce min wai zai sai da gidan shi. In ji sha sha sha. Maimakon ya tafi banki ya kai kuɗin shi, wai zai kawo min, ni ga ma'aikacin banki ta leburanci wai in sa mai. Uban waye hana shi zuwa makaranta? Uban waye ya hana shi zuwa makaranta duk garin nan ki gaya mu?
Babu.
Wato ni da na yi karatun na yi bautar ƙasa na gama. Kawai sai dai su suna da kuɗi ni ina wahala ina bautar ƙasar da na yi.
Ba za ka yi ta a banza ba. Ina.
Ki bari kawai. Ai shi ya sa kawai yanzu kin ga daman burina na ce kuɗin farko miliyan 30. To yanzu ga 17 ga 20 nawa? 37. Kin ga an samu rara kenan.
Haka ya kamata. Yanzu dai bara in zuba maka lemo na ga ka ɗauko rana.
To ba damuwa zuba. Da duka kawai. Yawwa, yawwa matar arziki. Kin san wannan abin da sanyi fa.
Ai shi sa ne maka tanadinsa.
Amma da sanyi.
Ko?
Allah.
Ai shi sa na tanadar maka shi.
Kina ji na? Wato idan na je na ƙara miki aure ko? Na ƙara miki aure.
Ya dai?
Me a cikin nan wajen?
Me ba a ciki? Ba komai a ciki. Ya haka dai?
Hello?
Hello, hello Zainab. Eh, ni ne.
Dan girman Allah me ya faru? Me yake faruwa ne? Dan Allah ka faɗa mu. Wallahi da ka kira har na ji daɗi.
Kina ji ba? Dan Allah abin da ya faru da ni da ke ɗazu ki yi haƙuri.
To shikenan ba damuwa. Na? To shikenan. To yaushe za ka zo?
Ki yi haƙuri zan zo, zan zo, zan zo, zan zo. Insha Allah zan zo in same ki.
To, Allah ya kawo ka lafiya. Ina jiran ka. Har na ji daɗi wallahi. Hankalina har ya kwanta.
Kin san ina son ki. Ki dai ki haƙuri zan zo. Yau to sai na zo.
To shikenan ya wuce. Sai ka zo.
Yawwa, baban Alhaji.
Muke ta kewayen neman kamar neme kamar rasa. Wallahi kaga Ahmad ce yana, Ahmad ne yana gida gaba ɗaya ba kansa ba gindi, an rasa yadda za a yi, shine muka ce bari mu zo mu ɗauke ka mu tafi asibiti.
Shi na waya kamar mata kiran waya kamar busy kike da danna mana.
To ku kai shi asibiti mana.
To ai shine muka zo gurin ka maganan mota a taimaka a ɗauke shi a je a kai shi.
Wala ina da uzuri ne, don Allah ku kai shi asibiti kawai.
Babban Alhaji dan uwanmu ne fa. Ko ka manta ne dan uwa ne, abokinmu ne da ni da kai da shi dukan mu.
To shi ya ce muku ina da uzuri, yanzu uzurinsa ya fi nawa saboda Allah.
Kai amma babba Alhaji ka ba mu Ahmad fa aka ce maka yana kwance ba lafiya fa. Yana gida muka ce bari mu zagayo gurin ka tun daga ka da mota a ɗauke shi a je a kai shi asibiti. Ko baka fahimci me muke faɗa ba ne ne?
Dan Allah ina zuwa, dan Allah. Dan Allah shi ya ce ga adai da sahu ku haushi ku je ku kai shi asibitin ko zan zo asibitin in same ku dan Allah.
Gaskiya ka yi ƙoƙari sosai. Kada fa mu samu matsala asirin mu ya tono. To gaskiya ka yi ƙoƙari. Tam shi kenan. What? Sani? Sani da zuwa, ashe ke ce kika kawo.
Ƙawata ni ce.
Sani?
Yau ya gida?
Lafiya ƙalau. Da Allah baki ga wani abu ba ne a nan haka?
Ban ga kowa ba. Ya aka yi?
Ok, a'a ba wata matsala shikenan.
Amma ya na ganki gabaki ɗaya yau ba a cikin hayyacinki ba.
Wallahi ban da lafiya ne, bana jin daɗi kwata-kwata.
Me ke faruwa?
To yanzu mun yi waya da mijina zai zo ya kai ni asibiti.
To mu je mana in zauna in so kin ga sai na raka ki.
A'a ba wata matsala, ki je kawai. Mun yi waya zai zo ya kai ni, ba daɗi kuma ya zo ya tadda ki ya ga kamar za a baki ke kaɗai ne.
Kamar yaya? Kin san daman fa ni nake raka ki asibiti ko?
Na gaya miki ba na jin daɗi. Babu wata matsala, ba komai.
Yanzu kina nufin in je kenan?
Gaskiya ki je, kin ga yanzu kada ya zo ya ga a barki ke kaɗai kina zaune ba daɗi. Kawai tun da ya ce zai kai ni kawai babu wata matsala, ki je.
Shikenan ƙawata ta nake kira. Idan kun dawo, na dawo.
To shi kenan ba matsala. Ki gaida gida.
Allah ya ƙara sauƙi.
To na gode.
Ajiya kina ji ba? A'a, ai na gaya miki da wannan jan motar na fito wacce kika koyi mota akai ba? Eh, gawar tana ciki. Wallahi duk inda ya kamata in jefar na ga mutane sun sa ido akai. A'a, tana cikin motar amma duk abin da ya kamata. A'a, ina ba zan kira ina zuwa. Haba dan Allah Zainab, ya haka? Nan ma sai kin bi wannan? A'a.
Ya za a ce tun ɗazu ina kiranka a waya ba za ka ɗaga wayata ba, wai me yake faruwa da kai ne? Har abokananka fa muka je da su neman ka ba mu ganka ba, ina ka shiga ne wai?
To a'a, gafara da cikin motar dan Allah. A'a, kin ga Zainab, ki je gida zan zo in same ki. Ki je gida zan zo in same ki nace ko? Haba.
Burin ɗan adam kenan har abada san baya ƙarewa. Arziki nufin Allah mai haƙuri wataran yakan samu. Burin ɗan adam kenan har abada san
Abokina, kaga tun yanzu ko? Kaga wulakanci.
Gaskiya.
Wai yanzu wannan gayan tun ba a je yan kafi da ba har an fara ganin hanji.
Gaskiya a samu matsala.
Wai Ahmad mu zo mu gaya maka ba shi da lafiya a zo a kai shi asibiti, ga mota ka zo da ita a hannunka, amma wai mu zai wa rashin mutunci, mu zai wulakanci, mu zai tila ƙasa ido, shine ya ja ya tafi ko?
Ni babu abin da ya fi ɓata min raina. Wato mu uzurin gaban mu Dan uwanmu ne, yadda yake dan uwanmu haka shi fa dan uwansa ne.
To.
Yana kwance asibiti babu lafiya. Ya kamata a ce uzurinmu ya kamata yayi, ba wai uzurin gabansa ba. A gani tun daga nan ma an fara samun matsala da kai samun abu.
Kaga dakata in gaya ma nawa. Wannan fa ilimi ne babba. Karatu ne mai girma wannan, gwara da Allah ya sa tun yanzu ya fara mana haka. Domin yanzu kamata ya mu tashi kurin tsaye, kayi karatu na yi, shi ma karatu yi.
Sosai ma.
Mu nemi na kanmu kurin, saboda ka san matsalar guda ɗaya?
Sai ka faɗa.
Dogaro da wani Allah ba Allah ba babban matsala ce a rayuwa. Mu rabu da shi, mu rabu da ƙarerayin da ya mana, kawai mu bazama mu je mu nemi na kanmu mu ma kuran. Allah ya ba kowa sa'a, shi kenan ya fi sauƙi. Ko ya ka gani?
Gaskiya ne, wannan ma fa shawara ce, saboda haka kai namiji ne, namiji ne saurayi, ba tsufa muka yi ba, ni ma haka saurayi ne.
To. Cikakke. Ƙwarai kuwa.
Yadda shi ma ya je Allah ya bashi, mu ma Allah bai manta da mu ba.
Shikenan.
Da ƙarfin mu a jikin mu sai mu je mu nema, an Allah da Allah duk zai ba mu abin da za mu sha insha Allah.
Kai baka san wani abu ba ma. Wallahi tallahi ba dan ina tsoro ba ko wallahi kamar ishake shi wallahi.
To ai abin bai kai na faɗa ba, ai ba faɗa ba ne, abin za mu yi shi, mu nemi sauƙi, mu rabu da shi lafiya. Mu rabu da shi lafiya.
Ka zo kai mana ƙarya ka ce zaka babbake mana giwa, zaka babbake mana ɗawisu, in kayi kuɗi zaka yi mana wannan, zaka yi mana. Ka ga wai tun yanzu daga fara samun yadda dama ba fa ma kuɗin aka yi ba fa. Ya fare mana wulakanci.
Muna irin su ai. Mantuwa ne dan adam nasa irin wannan, muna irin su ya zo su lallabe mu, amma suna samun burin su fa shikenan fa sun manta da mutane.
Ai shikenan, ya je ga duniya nan ga Allah.
Ba komai, rayuwa ce, haka ne.
Ba wani abu, mu je kawai.
Allah ma bai manta da mu ba.
Amin amin. Ni mu je mu shiga.
Kin san wani abu, Zainab?
Sai ka faɗa.
Ni fa ji nake kamar in ɗauki zan yi in goya ki a gadon bayana in tafi da ki.
Allah ko?
Sosai ma kuwa.
Kana sona da yawa, ban san abin da ya sa ba.
Kin san kullum gaya miki nake na matsa na matsa na matsa na matsa a bani dama in turo iyayena ai abin nan kawai a wuce gurin nan.
Kai ka san dama ina son ka, ko ba gaskiya ba? Ni dama tuntun na so ka turo, ka ce min a'a sai ka samu aikin nan. To ni ka san dama ni son da nake maka so ne na tsakani da Allah. Kuma ka san dama Umma da Abba suna son ka.
Na sani. Kin san shi kansa wannan aikin direban da na karɓa kawai na karɓa ne saboda ki. Kawai idan muka aure kawai mu ɗan dinga samun ɗan abin da za a dinga ɗan ci ana ragewa.
Allah.
Amma ban da ke ya za ma a ce in gama karatu na kuma in zo in dinga aikin direba. Ni fa ban ƙi ba a ce aiki na samu zan dinga samun irin miliyan 30 a wata kawai ina kashe miki su.
Allah zai kawo lokacin. Kar ka damu.
Amin, Allah ya kawo lokacin. To yanzu yaushe kike ganin ya kamata in wa iyayena magana su zo a yi magana guda ɗaya?
Ai kawai ka turo.
In ba kawai ba ɗin, amma ina ganin kamar ya kamata ki fara iyayenki magana ki ce yaushe suke da lokacin da zan turo iyayen naku.
Haka ne zan faɗa musu. Kar ka damu. Ai ita Umma ka san ba ta da matsala, Abba ma haka.
Allah.
Duk wannan mai sauƙi ne.
Kuma kima baki da matsala.
Ba ina son ka ba, ai su ma suna son ka.
Allah.
Wallahi.
To alhamdulillah.
In na koma kawai zan samu Umma za mu tattauna da ita akan magana. Sai in kira ka a waya sai in maka bayani ko me ka gani.
An jima kaɗan zan miki wa in ji abin yake.
Sai in yi maka bayani. Na ma manta akwai wani abin daɗi da na ajiye maka. Bari in je in kawo maka.
Allah. Wai wai kice da na sani na to da cinga.
Saboda kai ma na dafa shi.
To shikenan ina jiran ki.
Bari in kawo maka.
Sauri.
Malama Zainab, ai sai ki zauna ko?
A'a, ni dama yanzu abin da na zo na gaya maka cewa ni na riga da na tsai da miji. Saboda haka ka yi haƙuri. Ka gane?
Kin tsaye da miji. Dama Zainab akwai wani wanda yake bare a waje wanda har ya fi ni muhimmanci bayan muna dangi ɗaya?
A'a, na san cewa mu ‘yan uwa ne, amma ba za ka fahimci abin da nake nufi ba. Ka san shi so ba daga nan yake ba ko? Haka Allah ya ɗaura min san shi, don haka ka yi haƙuri. Ba zan iya zama ba.
Ni ne fa, Zainab.
Na sani. Na kaga tafiya ta. Sai an jima.
Anya ko idan na bar Bashir a raye ba zai taɓa bani matsala ba. Wanda kawai aika shi inda mijina ya tafi. Shi kenan in ci dukiya ta hankali na kwance. Yanzu kake tafe?
Akwai matsala fa.
Matsala kamar ya?
Duk inda ya kamata a ce na je na jefar da gawan nan, to idan mutane na kai.
To.
Shi isa kawai ni a iya tunanina shawarar ki za mu ɗauka. Kawai mu bari idan dare ya yi, sawu ya ɗauke, mu je kan hanya can inda babu wanda zai gamu, kawai mu jefar da gawar.
Yawwa, to kaga ka ai yafi.
Na gaji.
Na san ka je ka zauna ga lemo nan ka ɗan sha.
Allah.
Ina.
Kin gaba kin san cewa maƙogwaro na gaba ɗaya a bushe ki.
Ai na ga yanayin ka ka jiga ta ne ka wahala, ka zauna ka sha lemo.
Da kyau. Ki ce nan jaka kuɗin ce.
Ah, jaka kuɗi ce.
Kai. An kisa ƙoƙari ki saki cire ne. Woohoo! Kuɗi! Na fi kawai. Bye bye. Allahu akbar. Wanne ma ya kamata in sha ne daga ciki. Kai. Ai, na yi kuɗi. Kuɗi!
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alhamdulillah.